To tambayansa ya ce in mutum ya zo karanta Fatiha a sallah, sawa'un ta nafila ko ta farilla, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ko ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ko ta'awizi din, wajibi ne ko farilla ne ko mustahabbi ne ko ma babu? Mun fahimta? Malamai sun yi maganganu mabambanta bisa fahimtar mazahib da malamai da kuma dalilai, kowane da dalilinsa. Mafhum? To amma akwai hujja na Imam Malik wanda yake kawo hadisi wanda na manta sahabin yake cewa na yi sallah bayan manzon Allah, na yi sallah bayan sai na Abubakar, Umar, Abubakar kenan, na yi sallah bayan Umar, dukkaninsu ban ji suna farawa da Bismillahir rahmanir rahim ba. Akan wannan malikiya ina gaya maka ko sai suka ce to ba a fara kara bis Fatiha da bismillah ba sai an fara. Mafhum? Akwai hadisai kuma da su ma ingantattu wanda sun zo sahabbai da yawa suna farawa da Bismillahir rahmanir rahim a sallah Fatiha. Da haka wasu mazhabobi wasu suka tafi wajibi ne ayi, wasu suka tafi mustahabbi ne, wasu suka tafi makaruhi ne. Mun fahimci wannan maganan kenan. Kai in ka tsaya baka yi ba baka da laifi, ba matsala cikin insha Allah ta'ala. Amma inda za ka yi fa akwai hujja a kai. Mun fahimci wannan? Na kawo maka don bai kamata in ce ma makaruhi ne kawai in barka ba. Kai wani ka je sai baka wani dalili, wani ka je sai baka dalili. Amma duk ga yadda maganganu malamai suka tafi akan wannan matsala ne. Da haka in ka ji mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, ba matsala. Ni a fahimta ta kenan. In mutum kuma ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ba matsala. Mun fahimta? A malikiya wasu suka ce to a nafila ana yi, a farilla ba za a yi ba. To kaga wannan ana walar da kai ko? Ko ba haka ba ne? Misali in kace za ka rikita kanka. Wallahu a'lam.